Iran ta ci nasarar daɗa harbo manyan jiragen yaƙi na ƙasar Isra'ila guda biyu a sararin samaniyanta. Biyo bayan harbo wannan jirage da aka guda biyu, akwai jirgi guda ɗaya wanda yake mace ce take tuƙa shi daga ƙasar Isra'ila, wanda da bayan an harbi jirgin ita kuma ta zare kujeranta, shine ta faɗa Sahara. Hakan ya faru ne sanadiyar rigar tashi da ke jikin wannan kujerar, wadda ko da a sararin samaniya ne aka harbi jirgin ka, in dai ka cire wannan kujerar taka, to yayin da ka fita daga cikin jirgin, to kawai sai dai ka danna wani madanni, kawai za ta buɗe ta sako da kai a hankali. To biyo bayan wannan abin da ya faru ne, bayan ta faɗa Sahara, sai dakarun ƙasar Iran suka je suka kama ta, wanda a halin yanzu tana hannunsu. Biyo bayan wannan abin da ke faruwa ne ko sai ga labari ya fita daga ƙasar Najeriya, inda Najeriya take gargaɗar ƙasar Isra'il da kuma ƙasar Iran da ya kamata su guji asasa wannan bala'in, ko kuma in ce muku wannan faɗan da ke tsakani. A iya haka Najeriya ta tsaya ba, sai da Najeriya ta Allah wadai da harin da ƙasar Isra'il ta kai wa ƙasar Iran, inda a ƙarshe-ƙarshe Najeriya ta kira da a dakata da ba ta kashi domin a samar da zaman lafiya. Wannan takarda ta fito ne daga ofishin Foreign Minister, ministan harkokin waje kenan. Ta nan ɓangaren rahotanni sun tabbatar da cewa fa Iran ita ce ƙasa ta farko wadda ta fara harbo fifth generation F-35 fighter jets na ƙasar Isra'il. Kamar yadda kuke gani, wannan lokacin da ƙasar Iran ne ta harbo wannan jirgin ta bambame shi. Ba iya wannan ba, mummunan harin da ƙasar Iran ta kai wa Isra'il fa ya ja musu asarori da yawa, kamar yadda kuke gani cikin hotunan nan. Tabbas musulman Gaza sun yi kwanan farin ciki a yadda suka riƙa bayyanawa, kamar yadda kuke gani. Ta nan ɓangaren kuwa, ƙasar Yahudu fa a jiya fa mutane da dama ba su samu sun rintsa sun yi bacci ba saboda gudun abin da zai je ya dawo. A ɓangaren Benjamin Netanyahu kuwa, tun a jiya dama fa baya ƙasar Isra'il, ko kuma in ce muku state Isra'il. Idan muka dawo ɓangaren ƙasar kwa Iran kuwa, to fa ƙasar Iran ta gargaɗi ƙasashen nan guda uku: Faransa, Birtaniya, ƙasar America wato USA, inda ta faɗa musu kusan awa 2 da suka wuce cewar fa matsawar suka ba wa ƙasar Isra'ila taimako na kai tsaye, to haƙiƙa Iran za ta ɗauki mummunan matakin kai hari kan sansaninsu na soji da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Zuwa ƙarshe dai Iran ta ci nasarar harbo manyan jirage na F-35, sannan kuma ta kama mace guda ɗaya wadda take daga ƙasar Isra'il a matsayin pilot. Shin me za ku ce tattare da wannan abin da ke ci gaba da faruwa? Me son ganin bidiyon kuma ya tafi wannan shafin na Instagram, cikin story zai gani.